Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zai Murya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana liking, sana ku mana sharing. Abin da Ka Shuka, kashi na 34. Zantuka ta yi ta saki na farin ciki cikin matsanancin kuka, tamkar za ta shiɗe, tana shafa sumar kansa. Shi kuwa Mustapha, lokacin da ta rungume shi, wata doguwa ajiyar zuciya ya sauke, yana jin wani shauƙi na bin dukkan jiki da ruhinsa. Wata natsuwar da ya rasa a rayuwarsa ce ya ji ta lulluɓe shi lokaci guda. Ga tsananin ƙaunar matar da ta cika dukkanin zuciyarsa, wasu sanyayyen a hawaye ne suka fara zuba akan kuncinsa. Ya rasa a wace duniya yake saboda daɗi, al'ajabi da mamaki, tamkar an sauke masa wani abu mai nauyi a cikin zuciyarsa. Haka ya ji farin ciki mara misaltuwa ne ya mamaye dukkan baƙin cikin da ke cikin zuciyarsa. Jikinsa ne ya yi wani irin sanyi tuɓus, hakan ya sa ya kasa taɓuka komai, ko da ɗan yatsansa ɗaya ya kasa motsawa. Falon ya yi tsit, baka jin komai sai shishshekar kukan Ammi wadda take ƙara manne Mustapha a ƙirjinta. Tana jin tamkar ta maida shi ciki saboda tsabar ƙauna. Limshe idonsa yayi ya ƙara kwantar da kansa a jikinta. Yana shaƙar sassanyen ƙamshinta, wani ɗumi ya ji yana shiga jikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke yake sassaukewa akai-akai. Aliya da tsayuwa ta gagare ta, ta zube akan kujera cikin rawar murya ta dubi Daddy da yake ta murmushi mai nuni da yana cikin tsananin farin ciki, ta ce, "Daddy, ta yaya ta zama mom ɗinsa? Mommy fa?" Taku Daddy yayi ya zauna a kusa da ita, har lokacin fuskar sa na ɗauke da murmushi. Gefen kuncin ta ya shafa ya ce, "Ba za ku fuskanci komai ba, autar anti, amma very soon na san za ku gane yadda abin yake." Nan ba da jimawa ba, yanda Aliya ta kurawa Daddy ido tana kallon shi ne ya gane bata fuskantar me yake faɗi. Anti ma zama ta yi a kusa da Maryam wadda ta kurawa su Mustapha ido. Ko kifta ba ta yi, share hawayen fuskar ta anti ta yi tare da kau da kanta daga kallon su Mustapha. Sosai tausayin su yake ratsa zukatan kowa da ke falon, musamman ma Ammi. A hankali mama ta fara jan kafarta da ta mata nauyi, ta zo gaban Daddy cikin ɗaukewar tunani ta ce masa, "Alhaji, don Allah ka fitar da mu daga cikin duhun da kuka samu. Gaba ɗaya kun sa zuciyoyinmu cikin tararrabi. Ta yaya ɗanku da kuka zo da shi zai zama ɗan Maryama?" "Labari ne mai tsawo mama, dole sai mun zauna mun nutsu sannan za mu warware maku zare da abawa." Daddy ya ba ta amsa cikin girmamawa. Numfashi kawai ta fesar ta ja kafarta ta ƙarasa inda su Mustapha suke. Ta fara wa Ammi magana cikin lallami don ta fuskanci ta haka ne kawai za ta iya barin wannan kukan nata. "Haba Maryam, kukan na menene haka? Ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki bar kukan haka. Ki zo ki fitar da mu daga cikin duhun da kika sanya mu." A hankali ta raba jikinta da na Mustapha wanda ya wani manne mata sai ka ce ƙaramin yaro. Kukan da take yi ta daina, sai ajiyar zuciya take saukiya. Mustapha kuwa ƙasa ya yi da kansa, idanunsa a limshe. Bai so tsohuwar ta katse masa samun natsuwa da jin daɗin da yake ji dalilin jin sa a jikin mahaifiyarsa ba. Sai dai tsananin miskilancinsa ba zai bari ka gane yanayin da yake ciki ba. Kama hannun Ami mama ta yi ta zaunar da ita akan kujera, ta fara share mata hawayen fuskarta cikin tsananin so da ƙaunarta. Tun ba yau ba ta fuskanci akwai wani abu da ke damun zuciyar Amin, tana dannewa ne kawai, domin lokuta da dama tana tadda ta cikin zurfaffen tunani ko kuma cikin yanayin na damuwa. Kallon Mustapha kawai Amme take yi, ta kasa ɗauke idonta daga kansa. Wani sanyi take ji yana ratsa zuciyarta. Mai dai kallonta ta yi ga mama tare da kama hannunta cikin sanyin murya ta ce, "Mama, dan Allah abin da yake faruwa gaske ne, ba mafarki nake ba? Wallahi na kasa tabbatarwa da kaina." Cikin tausaya mama ta ce, "Gaske ne Maryam, ba mafarki kike ba. A zahiri komi da kika gani yake faruwa." Ai Ami bata bari mama ta ƙarashe zancenta ba.
Ta zube a ƙasa tana sujjada domin nuna godiyarta ga Ubangiji. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Anti Daddy, Anti Mustapha, Ami suke furtawa a cikin zukatansu tamkar haɗin baki cike da tsananin farin ciki. Aisha da ƙanwarta mai suna Halima tare da surukarsu wato Zuhra mazauni suka yi wa kansu don sun ga abin ba na ƙarau ba ne, ga ƙafafuwansu duk sun sage saboda tsayuwa. Farin cikin da Daddy da Mustapha da Ami suka nuna akan haɗuwar Mustapha da mahaifiyarsa a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Duk miskilancin Mustapha kasa jurewa ya je rungume mahaifiyarsa cikin tsananin shauƙinta da ƙaunarta mara misaltuwa a cikin ransa. Tabbas ya yarda mahaifiya daban take, don yanayin da yake jin kansa akan bayyanarta ba zai misaltu ba. Ita kuwa Ami sai shafa kansa take yi tana sumbatarsa, ta kasa sauke ido daga kallonsa, ko kunyar surukar tata yau ba ta ji. Babu abin da ya raba Mustapha da mahaifinsa hatta tafiyarsu kuwa, har miskilancin da ta fuskanta fahimci Mustapha da shi duk na mahaifinsa ne. Yanayin yanda yake kallon abin da kuma limshe ido shine kawai irin nata, amma komai na mahaifinsa ne. Mama ganin kamar sun manta da su a gurin ta da ta, ta a wurin ta junansu kawai suke yi. Tace su dai Ami ta zo ta fitar da su daga cikin duhun da suke. Ba dan Ami ta so ba ta raba jikinta da na ɗanta. Abin ƙaunarta ta ce kowa ya je ya yi sallah don har an yi la'asar, sannan ta ba su labarin. Bayan kowa ya idar da sallah suka ƙara hallara a falon, dukkansu kowa ya zaƙu ya ji yadda abin ya kasance, don abin ya rikitar da su ba kaɗan ba, musamman Maryam da Aliya da suka san Momi ce ta haifi Mustapha. Gyara zama Ami ta yi ta fara ba da labarin ta kamar haka. Sunana Maryam Ibrahim, mu 'yan ƙasar Nijar ne. An haife ni a garin Niyami. A nan na tashi, a nan na girma, a nan ne makaranta, a nan ne aure. Mahaifina ba wani mai kuɗi ba ne, sai dai yana da rufin asiri daidai gwargwado. Mahaifiyarmu ce kaɗai matarsa, kuma mu biyu ta haifa. Ni ce babba, sai ƙanina Muhammad. Mun taso cikin son junanmu. Iyayenmu sun ba mu tarbiyya wanda kowa yake yaban mu. Ina da shekara 12, ƙanina kuma 9. Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa. Tun daga wannan lokacin rayuwata ta fara sauya mana. Muka fara rayuwar maraici. Muhammad ya kasance yaro mai ƙwazo da zuciya. Tun bai fi shekara 12 ba yake ƙoƙarin neman na kansa. Akwai wata maƙociyarmu, matar tana da kirki sosai kuma tsohuwa ce da ta manyanta. Mijinta ita ma ya rasu ya barta da 'ya'ya maza guda biyar. Ta sake aure ta haifi yaro ɗaya, shi ma namijin nata ya rasu, sai 'yan uwan baban yaron nata suka ɗauke shi saboda masu kuɗi ne sosai. Mahaifin yaron ya mutu ya bar masa dukiya mai tarin yawa, duk kafin a haife ni aka yi hakan. Tsohuwar da kanta take bani labari saboda Allah ya haɗa jini na da ita. Ni ban ma san tana da wani ɗa ba bayan biyar ɗin da ta haifa da mijinta na farko. Dan da mijinta na biyun ya rasu sai ta dawo gurin 'ya'yanta suka ci gaba da zama tare. Tuminin ta kaba da aka bata na gadon mijinta shi take juyawa take saide-saide. Matar tana so na sosai kasancewar bata da 'ya mace. Haka za ta sai mini kayan kwalliya na mata da abubuwan buƙata. Sai da ɗan nata ya girma ya zama saurayi sannan ya dawo gurinta. A lokacin ma duka 'ya'yan nata biyar ɗin sun yi aure, sannan sadda ya dawo gurinta ina da shekara 16. Kyakkyawa ne shi domin shi ruwa biyu ne. Mamansa buzuwa ce kamar mu, mahaifinsa kuma Bafulatani ne. Haka kawai Allah ya ɗora min tsoronsa, don gaskiya yana da kwarjini, gashi miskili kuma baya sakar mini fuska. Amma fa akwai shi da kyauta, abin hannunsa bai tsone masa ido. Amma suna shiri sosai da ƙanina Muhammad saɓanin ni. Haka ma mahaifiyarmu kullum sai ya shiga ya gaishe ta, ya mata abin arziki. Sana'ar sai da gwalagwalai yake yi, yana zuwa Dubai da Saudiya yana sarowa. Allah kuma ya buɗa masa sosai. Sauran 'yan uwansa sai suka haɗe kansu suke nuna masa ƙaunarsa a fili ƙarara, suke nuna masa ƙiyayya. Amma shi babu ruwan shi, haka yake girmama su Kuma komai suka ce ya musu yana yi masu. Ya sai masu gidaje, ya ba su jari, kuma idan suka zo da buƙata haka zai musu. Mahaifiyarsu da kanta take masa faɗa akan ya daina yawan ba su kuɗi, tunda su ma ba rasawa suka yi ba. A duk lokacin da ta yi masa zancen haka, sai dai ya yi murmushi ya ce mata idan bai musu ba, wa zai ba shi da wasu yau, tunda ba shi da wasu 'yan uwa sai su. Tunda mahaifinsa shi kaɗai ya haifa, shi ma ai ba shi da kamar su. Wata rana da ba zan taɓa mantawa ba da ita a rayuwata, ranar Juma'a da safe na shiga gidansu domin duba mahaifiyarsa. A lokacin bata da lafiya, tana zazzaɓi. Ina shiga gidan na ci karo da shi a harabar gidan yana tsaye, sai daga bana ya faɗi da na gansa. Ban san me kuma me ya sanya ba, kuma sai ya mini kyau sosai tamkar wani Balarabe. Sata kallonsa ne ta yi har na zo gifta ta gabansa, sai da na limshe idona saboda ƙamshinsa da na shaƙa mai daɗin gaske. Kaina na ƙasa na gaishe shi, maimakon ya amsa mini sai ya ce, Menene abin kallonsa?" Da sauri na ɗago na saci kallonsa, sai na ga ya haɗa rai. Tsoro ne ya kama ni, na fara bashi haƙuri. Ganin duk na firgice sai ya yi murmushi kawai ya wuce abinsa. Ni ma jikina ba ƙwari na ƙarasa ciki. Ranar a gidan na wuni ina ta aikace-aikace na. Shi kuma ya zo ya zauna ya sa mini ido yana kallo na. Duk motsin da na yi idon sa na kaina, duk sai na ji na takura. In taƙaice muku zance dai, a daren rana ya ce mini yana so na, na yi matuƙar mamakin sa, dan ni ban yarda ba ma. Tun daga ranar na fara wasan ɓuya da shi, duk hanyar da na san za ta haɗa mu sai da na kauce masa. Har gidansu ma na daina zuwa. Har gida mamansu ta zo ta same ni ta ce ko ta mini wani laifi ne na ɗauke mata ƙafa. Na ce mata wallahi babu komai. Babu yadda na iya, haka na ci gaba da zuwa gidansu don kar mahaifiyarsa ta yi tunanin wani abu. Aiko wata rana ya ritsa ni ya ce sai na faɗa masa shi dodo ne da nake gudunsa. Na ce masa a'a. Ya ce to idan na ƙara gudunsa sai ya faɗa wa mahaifiyarsa yana sona. Da sauri na ce masa a'a, kar ya faɗa mata, na daina insha Allahu. Tun daga ranar kullum sai mun yi taɗi. Dan ni ma gaskiya ina son sandan, duk inda ake neman namijin da mace za ta yi alfahari da shi, Modibbo na ya kai. Tun ina jin kunyarsa har na rage, mun saba da shi sosai, mun kuma shaku iya shakuwa. Tun muna yin soyayyar a ɓoye har ta fito fili kowa ya sani. Mahaifiyarsa ta fi kowa murna da jin labarin soyayyar mu, saɓanin mahaifiyarmu da bata yi murna ba. Ban san kuma me yasa ba, dan a lokacin bata faɗa min ba. Mun kai kusan shekara muna soyayya da shi sannan aka yi zancen auren mu. Aka saka ranar auren tamu, ba wani saka lokaci mai tsawo aka yi ba na bikin. Tun daga lokacin 'yan uwa suka ɗora mana karan tsana, ni da mahaifiyata da ƙanina, wai kwaɗayi ne zai sa na aure sa ba don Allah ba. Ni kuma ina matuƙar son sa, shi ya sanya tsanar da suke mana ko a jikina. Mahaifiyarmu ce ma take damuwa. Rana bata karya sai gashi rana bata ƙarya sai gashi lokacin da aka saka na bikinmu ya zo. An sha shagali sosai, an yi taro lafiya, an gama lafiya. Muka tare a gidanmu da ke cikin unguwar tamu dai, amma na da ɗan tafiya daga gidanmu. Mun yi rayuwarmu ta farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali. Soyayyar da muka sha da mai gidana Alhassan Modibbo ba za ta faɗu ba. Ya so ni, ya tattala ni kamar kwai, ni ma kuma ina matuƙar son sa. Ya bani farin cikin rayuwata, duk abin da nake so shi yake mini. Nan da nan na murje na ƙara fari ne haske, ana gani na an ga ina cikin kwanciyar hankali, alhamdulillahi. Nan fa tsanar da ƴan uwansa suke min ta ƙaru, wai na mallake musu ɗan uwa, sai abin da na ce yayi shi yake yi. Shi fa sai suka fara masa zagon ƙasa, su ne masa wayo, suna cin dukiyarsa a ɓoye ba tare da saninsa ba. Aurenmu bai fi da wata 5 ba Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. A lokacin ina ɗauke da ƙaramin ciki. Mun ji mutuwar nan sosai, mutuwar da ta dake ni, na kuka tamkar raina zai fita. Daga ƙarshe ma shi ya komo yana rarrashi na. A hankali mutuwar ta bi jikinmu, muka haƙura. Muka koma yi mata addu'a. Tun daga lokacin 'yan uwansa suka fara nuna masa wayansa a fili. Suka dinga bin sa suna ya ba su kaddarorinsa, shi ma Da ya gane su sai ya ƙi ba su. Mu ba mu sani ba, ashe suna can suna haɗa masa gadar zare. Wata rana muna zaune a falo da daddare, ranar ya dawo daga Dubai, ya yi sarin gwalagwalai masu yawa, ko inda ake narka masa su a maida su ɗan kunnaye da sarƙa bai kai su ba. Ya ajiye su a gida, ya ce da sassafe zai kai don lokacin ya gaji. A lokacin ciki na ya kai wata 7, muna zaune na ga ya ƙura mini ido yana kallo na. Tafin hannuna na sa na rufe masa idon na ce, "Wannan kallon fa?" Hannuna ya cire daga fuskarsa yana bi na da wani kallo da ya sa jikina duk ya sanyi, ya ce, "Na so ne." Murmusawa ne cikin jin daɗi duk da faɗuwar gaban da nake yi, amma haka na daure na ce, "Mijina, ina son ka sosai, ina addu'a Allah ya bar mu tare har ƙarshen rayuwarmu." Kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya muka yi ta faɗa wa junanmu a wannan daren. A ranar Modibbo ya nuna min soyayya da bai taɓa nuna min irin ta ba, soyayya mai tsayawa a rai da sanya nishaɗi a duk sadda aka tuna ta. Shiru Ammi ta yi tana sauke numfashi, lokaci ɗaya yanayin ta ya sauya. Idanunta ya kawo ruwa, wani yawu mai ɗaci ta haɗiye sannan ta ci gaba da magana. Amma duk da haka jikina a sanye yake kamar wata mara lafiya. Shi ma kuma haka na lura da nashi, ƙarfin hali kawai yake yi, kaina na bisa cinyarsa bacci ya sace ni. A falon ya kwantar da ni ya tada sallar nafila kamar yadda yake yi kowane dare. Ban san me ke faruwa ba, sai farkawa kawai na yi na ji suna magana da wasu mutane a falo. Buɗe ido na na yi da sauri, ƙoƙarin miƙewa zaune na yi. Na ji ni rungume a jikinsa. Abin da na ji yana faɗa ne ya matuƙar ɗaga mini hankali. Ko me za ku yi min, ku yi mini, amma kar ku taɓa min lafiyar matata da abin da ke cikinta. Ai ban san sadda na ƙwace daga riƙon da ya mini ba. Ina kallon mutanen, fuskokinsu duk a rufe da wani baƙin ƙyalle. Cikin tsorata na ce musu, "Su waye ku? Me kuka zo yi gidanmu? Me kuke buƙata?" Wani mai ƙatuwar murya ne a cikinsu na ji ya ce, "Ran mijinki muka zo ɗauka." Cikin zafin rai na ce masa, "Ƙarya kake yi, baka isa ka kashe shi ba, matuƙar kwanansa bai ƙare ba. Ai ran nasa ba a hannunka yake ba." Kafin na ƙarasa magana ta, na ji ɗaya a cikinsu ya ɗaga ni ya cillar gefe. Cikin zafin nama da ƙarfin zuciya na miƙe zan koma gun mijina. Suka ƙara yin gefe da ni. In taƙaice muku zance, ina kallo a gabana mutanen nan marasa imani da tausayi masu zuciyar kafirai suka yanka min mijina, duk da uwar magiyar da ya musu a kansu ƙyale shi kar suka maida masa ɗa ya zama maraya tun kafin su zo duniya. Su faɗi ko nawa suke so, ko me suke so zai ba su, amma suka ce su sam ba sa buƙatar komai, ransa kawai suke da buƙata. Ina ji ina gani suka yi masa yankan rago. Kuka mai karya zuciya mai sauraron sa Ami ta fashe da shi tamkar a lokacin abin ya faru. Babu wanda bai zubar da hawaye ba a falon sai Daddy da Mustapha. Shi kan Mustapha zuciyarsa ce take tafarfasa tsabar baƙin ciki da tausayin mahaifinsa. Ji yayi dama shi ma kukan zai samu ya zo masa ko ya ji sauƙin raɗaɗin da ke damunsa a zuci. Fararen idanun nasa sun kaɗa sun yi jawur, jijiyoyin kansa gaba ɗaya sun miƙe sun yi ruɗu-ruɗu, ƙasa ƙasa kawai yayi da kansa yana fesar da zazzafan huci daga cikin bakinsa. Daddy ma dauriya ce kawai domin kar ya ƙara karya musu da zuciya. Lallaminsu ya fara yi duka da faɗin, "Kuka ba shine magani ba, duk da na san tausayi ne yasa ku kuka, amma ya kamata ku yi haƙuri ku shiru kar kukan ya janyo muku wata matsalar, musamman ke da kike kukan tun ɗazu." Ya ƙarashe zancen yana kallon Ami. Shiru suka masa, babu wanda ya ce masa ƙala. Da ƙyar dai Daddy ya shawo kan Ami ta yi shiru. Ta ci gaba da ba da labari cikin raunin murya. Kafin su kashe shin sun sha dambe da shi, a lokacin shi na ƙwatar ransa, don har wasu ya ji wa ciwo da naushin da ya dinga kai musu. To sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, su biyar ne, shi kuma shi ɗaya, kuma su da makamai a hannunsu, shi kuma babu, banda ihu babu abin da nake yi ina neman taimako. Ɗaya daga cikinsu ne ya toshe mini baki da gwabjejen hannunsa. Maimaita kalmar shahada ya yi ta yi har suka yanka shi sai ka ce wani dabba. Kansa na yi da gudu bayan sun fice, ina jijjiga shi ina kururuwa ina faɗin ya tashi kar ya tafi ya bar ni. Gaba ɗaya ni ma ne dama dama a cikin ne dame dame a cikin jinin da ke fita.
Daga jikinsa. Tun ina fahimtar me nake yi har na daina. Farkawa kawai ne na ga gida a cike da mutane, ga jami'an tsaro suna jiran na farfaɗo su ji ƙarin bayanin abin da ya faru. Mahaifiyata ce a kaina da ƙanina Muhammadu, gaba ɗaya ido ya dawo kaina. Masu min sannu na yi, masu kallon tsegumi ne mani. Ni dai da ƙyar na yunƙura na tashi zaune saboda nauyin da kaina ya yi mini. Ashe na daɗe a some don har in yi masa sutura. Ɗakin da yake mahaifiyata ta kama hannuna ta kai ni. Muna shiga na hango shi a makara, da gudu na ƙwace hannuna daga nata, na nufi gurin da makarar take, na kwanta akan gawar tasa. Na fashe da kuka, surutai ne ta yi irin na fitar hayyaci. Da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikinsa. Ina kallo aka fitar da shi zuwa gidansa na gaskiya. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.